Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Abu Naka Magani a Kwaɓe Ka. Shirin Abu Naka Magani a Kwaɓe Ka na wannan mako, za mu ji ra'ayoyin mutane ne mabambanta kan kuduri da ke gaban majalisar ta ƙasa na ganin cewa an dawo tsari na system of government, wanda tsarin da tsohon Prime Minister Najeriya Sir Abubakar Tafawa Balewa ya yi. To, a biyo mu domin jin ra'ayoyin nasu. Kuma a ra'ayinki, kuna kallon mu ci gaba da kasancewa a tsari na presidential system of government ko kuma a koma parliamentary?
Kai, gaskiya gwanda a koma wancan tsarin na Sir Abubakar Tafawa Balewa. Sakamakon kaga yanayin da yanzu ake ciki, wanda muna sa ran in aka koma wancan tsarin mutane za su samu za su da a samu abubuwa da yawa, ci gaba, amma kuma kaga yanayin da yanzu ake ciki, shi sa kawai mun fi son a koma wancan tsarin.
Gaskiya a dai yanda halin ƙasar nan ya rikirkice, ina ga wancan tsarin zai fi abun nan. Duk da dai mun taso ba mu sanya yanayin tsarin yake ba, amma gaskiya abubuwa ya lalace sosai. Ya kamata idan da so samu ne a duba abin da zai zama mafi sauƙi ma al'umma, a koma kan wancan tsarin na Sir Abubakar Tafawa Balewa.
Kake gani da presidential system din da parliamentary din, wanne kake gani?
Saboda rayuwar ta yi tsada, jama'a suna cikin wani hali wanda ya kamata a ce da shugabanninmu su duba mana za a samu sassauci. Ga watan azumi ya gabato, rayuwa ya yi tsada, kowa yana da duk wanda ka taba shi zaka je yana kukan ba abinci, ba abinci.
To amma yanzu a ganin ka, komawa wancan tsari na prime minister ne shi zai kawo sauƙi maka?
Insha Allah, Allah ya yarda. Mu dai muna tsammanin haka. Sauki na wurin Allah, amma muna tsammanin da za a dawo mana da wancan zai fi mana alkhairi.
Shugaban kasa kamar yadda muke da shi.
Yawwa, to na shugaban ƙasa, saboda alƙali idan zaka duba wannan ƙasa tana da abubuwa da yawa, amma yawanci za ga yawancin shugabanni suna yawan riƙe mana abubuwa, kamar yanzu azumin nan, har yanzu azumi ya gabato.
To masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen jin ra'ayoyin mutane mabambanta kan kuduri da ke babban majalisar ta ƙasa na ganin cewa an dawo kan tsarin mulki na parliamentary system of government maimakon presidential system of government, wanda a wancan tsari na parliamentary system of government, prime minister shine maimakon shugaban ƙasa wanda yake da cikakken iko. A biyo mu cikin shirye-shiryenmu masu zuwa. Ni ne naku Abubakar Muhammad.